Wannan dan majalisa ne nasu na Amerika ya ce kar Amerika ta yi kuskure ta yarda ta rabu da wa'annan ƙasashe na AES. Idan ta ce za ta yanke alaka da su, ta koma gefe ta yi kallon su kamar yadda Faransa take kallon su, to Rasha za ta yin ƙarfi 100% ta zo ta ida shafe ta a bangon duniya. Kuma babban kuskure ne fitatta daga Niger. Shi wannan dan majalisa shine ya ba Amerika shawara, Amerika dole ta yadda za ta yi ta dawo Niger su zamna.
To kun ji yadda batu ya kaya daga bakin ɗan gwagwarmayan nan wanda yake kare rajin CNSP, wato Abdulrahman Tchiani, inda ya fito yana fashin baki akan wasu abubuwa da yanzu suke neman su faru, wanda kuma ya kamata mutane su tsaya su duba irin waɗannan abubuwan, saboda in ba a duba ba to za a koma gidan jiya. A yadda yake ba da bayanansa irin makircin Amerika ga Nijar ɗin, wani abu da suke shiryawa a Nijar ɗin da kuma a Burkina Faso, musamman ma Burkina Faso, inda yake nuna ga irin yadda suke so su kawar da mulkin sojojin nan, su kuma su dawo suna satar irin abubuwan da suke yi. Dama sun daɗe suna yin irin waɗannan abubuwan. To yanzu da suka ga waɗannan sojojin wato na AES sun kuma farga, to shine suke so duk yadda za su yi kuma su dawo a ci gaba da yin wannan abu da su, inda ake ta takun saƙa yanzu muke gani da American wato da Rasha, tunda bayan Nijar ɗin ta kori Amerika da Faransa, sai kuma muka ga baya ta rungumi Rasha a zo a dinga hulɗa, saboda ƙasa ba za ta tafi ba dole sai da 'yan uwanta ƙasashe wanda za su dinga hulɗa na wasu abubuwa da ake yi a wannan ƙasa a dinga shigo da su ta wannan ƙasar, na wannan ƙasar ma a dinga shigarwa ta wacce ƙasar su. Kaga dole kenan sai da cinikayya. To ita Nijar ɗin tana neman ƙasashen da suke da gaskiya da riƙon amana wanda za ta yi amfani ta dinga yin hulɗa da su. To shine kuma ta ga cewa to ai ga Rasha, bari ta gwada ta ta gani shin cewa za ta yi mata abin da take so. To kuma Rasha duk ta yi mata irin alƙawarurrukan da ya kamata ta yi mata na cewa ita za ta ba ta makamai da kuma sauran wasu abubuwa na more rayuwa. Inda ɗan gwagwarmayan nan wato ɗan ƙasar ya ci gaba da cewa Amerika ba za ta taɓa bari a bawa Rasha uranium ba da sauran arzikin ƙasa. A to mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muka bayar? Rubuta mana shi a comment section. Kai menene ra'ayinka akan Rasha da kuma Amerika a cikin ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda za a yi a tafiyar da abubuwa a yadda ake so? Me kamata a yi? Ba mu ra'ayinka. MDTV ita ce take kawo muku wannan rahoto domin ku san me ake ciki. So ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, ku yi mana partage ya isa inda ya kamata isa wajen 'yan uwanmu da ba sa cikin gari ko kuma ba sa cikin ƙasa, su ma su samu wannan labari domin su san me ake ciki, saboda yana da kyau mutum ko da baya nan ya san me ake ciki a ƙasarsa. So ku yi mana partage ɗin wannan bidiyon da inda ya kamata ya je. Mun gode.